Na ɗauko hadisai ne ƙwaya biyu, hadisan Abu Huraira, ba don komai ba saboda ingancinsu, saboda mafi yawan manya-manyan malamanmu magabata wanda suka fadda hadisai sun dogara da hadisinsa ƙwaya biyun nan rak, waɗansu ma suke dogara da su, wani ma ƙwaya da yake kawowa kamar Imamu Muslim akan kawai falalar wato wannan wata mai alfarma, cewa hadisi ƙwaya ɗaya sahihi ya wadatar, ba sai an kawo waɗanda ba su inganta ba. Wannan hadisi na Abu Huraira na zaɓo shi ne saboda Abu Huraira shi ya fi kowa daga cikin sabon Annabi haddar hadisai, sannan ya fi su yawan rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin sabon Annabi guda bakwai wanda suka fi rawaito hadisan Annabi, shine shugabansu. Abu Huraira shine shugabansu. Yana da hadisi 5374, sai yasa aka fifita shi. Daga shi sai Ibn Umar, shi yake bin sa yawa. Daga Ibn Umar sai Anas, daga Anas sai Ummul Mu'minin Sayyida Aisha, daga ita sai Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin sai Abdullahi dan Jabir, daga Abdullahi dan Jabir sai na ƙarshen su shine Abu Sa'id al-Khudri. Abu Huraira ya fi su yawan hadisi, ya fi su haddace hadisi a cikin sabon Annabi, sai yasa na zaɓo hadisin sa. Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan farkon watan, farkon daren azumi ya kama, rana ta farko, dare na farko da aka ce an ga wata, wato wajen daren Litinin kenan, ran Litinin kenan, daren da za a wayi gari Talata kenan, wannan dare na farkon azumin watan Ramadana ake ɗaɗɗaure shaidanu a cikin maruruwa, shine as-safadu. As-safadu daga fi'ilin, daga sunan aka ƙero fi'ilin sufidat, ana ɗaɗɗaure kangararrun shaidanu a cikin asfadu, al-asfad ko as-safad shine maruruwa, wa maradatul jinni, da kangararru daga cikin aljanin. Wato ya nuna mana wasu malaman sun ce ba duka ake daurewa ba, kangararrun, an gane kangararrun aka fi daurewa. Wasu suka ce a da kangararrun da shaidanin, saboda guda biyu ya ce shaidanu da kangararru ake daurewa. Wa gullikat, ana rurrufe ƙofofin wuta, ba za a ƙara buɗe ƙofar wuta ba har sai watan ya shige. A ruwayar Abdullahi dan Mas'udi kenan, ya ce a shahara kullu, har sai watan gaba ɗaya ya tafi sannan za buɗe wata ƙofa ta wutar jahannama. Wa futihat, za a buɗe ƙofofin aljanna. A wata ruwayar aka ce ƙofofin sama, a wata ruwayar aka ce ƙofofin rahama. Me kenan ake nufi? Wato a watan za a hore wa mutane ayyuka na biyayya ga Allah na alkhairin da za su yi ga aljanna. Shine wata ruwayar ta fassara mana wata ruwayar abawabur rahama, abawabus sama'i. Malamai suka ce ana nufin ayyukan alkhairi masu yawan gaske Allah madaukakin sarki zai hore wa bayansa don su yi, ya shigar da su aljanna. Ita ma wannan ƙofofin ba za a rufe su ba har sai watan ya ƙare. Wa yunadi munadin, wani mai shelatawa zai shelata. Wasu suka ce mala'ika ne, wasu suka ce Allah ne subhanahu wata'ala zai ringa kimsawa a cikin zuciyar musulmi, kamar yadda ya zo a ruwayan Muslim, da'i Allahi fi qalbi kulli muslimin, da'i Allahi ila alkhairi fi qalbi kulli muslimin. Wato wani kira ne na Allah da zai ringa yi a cikin zukatan mumini, sai ka ji banda alheri ba abinda za ka ji yana ɗan rasowa a cikin zuciyarka, kawai ka je ka aikata. Shine wannan kiran da za a ringa yi ma. Wasu ka ce mala'ika ne zai ringa cewa, ya bagi alkhairi, ya kai mai neman alkhairi, ya kai mai neman aikata alkhairi, to ka ga wato ga watan da ake aikata alkhairi fa ya zo, ga watan da ake nufar Allah ya zo. Ya kai mai aikata sharri, mai aikata sabo, ka takaita, ka dakata ga barin sabo, domin ga watan ƙofofin buɗe tuba, Ga watan da ake buɗe hanyoyin tuba ya zo, ka dawo ka tuba, Allah maɗaukin sarki zai karɓe ka. Walillahi utaqa'u minan nari, annabi ya ce Allah maɗaukakin sarki yana ‘yanta bayi daga wutar jahannama. Allah maɗaukakin sarki yana ‘yanta bayi daga wutar jahannama. Wannan ‘yanta bayi daga wutar jahannaman nan fi kulli lailatin, a kowane dare ne. Malamai suka ce yana nufin a kowane dare na azumin Ramadana ko kuwa a kowane dare ma na shekara, domin karatun ami ne cewa yi wa zalika fi kulli lailatin ne. Malamai suka ce wa zahiru, a daidai nuna tunda ana magana ne akan azumin Ramadana, to zahiri yana nunawa darren azumin Ramadana ake nufi. Wasu suka ce a ai falala Allah tana da yawa, zai iya ɗaukar duk shauran darren ma na kowane shekaru, duk dare a kowace shekara, a kowane rana, a kowane dare Allah yana yanta bayi, sai dai a cikin watan azumin Ramadana ne aka fi lullunkawa, aka fi ainihin ɗorawa, aka fi lullunkawa. Saboda me? Saboda ƙarin falala, saboda ƙarin daraja, saboda hadisin can na Abdullahi dan Mas'udu da wani hadisi da yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana ‘yanta bayi a ƙarshen daren azumin Ramadana. Ran da aka ce yau shine dare na ƙarshe na azumin Ramadana, to Allah yana ‘yanta bayi a wannan dare adadin bayin da ya ‘yanta a watan baki ɗaya. Jama'a ku ji falalar Allah. Yanzu duk daren watan azumin Ramadana Allah zai yanta bayi. Allah ne kaɗai ya san adadin da yake yantawa. Allah ka sa mu na ciki. Ubangiji ka sa mu dan rahamaka. Allah ka sa mu dan rahamaka a duk dare mu shiga. To duk dare ɗin nan da ya yanta, Allah ne kaɗai ya san adadin wanda yake yantawa. Kai dai yi ƙoƙari, kai dai yi fafutuka, yi wani aiki na alkhairi da zaka faranta wa Allah ya ji daɗi ya ce na yanta ka. Shine abin da ake jan hankalinmu, shine abin da annabi yake jan hankalinmu, yake zaburar da mu, yake kwadaitar da mu. Tun da ka ji an ce duk daren azumi Allah yana yanta bayi, to kai wunin me zaka yi da zaka faranta wa Allah da daddare ya saka daga cikin yantattu? Shine fa abin da ake jan hankalinmu, shine falalar. A wunin nan me ka zage dantse kai aiki da daren nan yana yi, kai ma a zana ka daga cikin yantattu, gobe ma a ƙara zana ka. Falalar Allah ne ya san daren, Allah ne ya san kai adadin da yake yantawa. To kuma a ƙarshen dare na azumin Ramadana zai yanta adadin waɗanda ya yanta a wannan daren na 39, 30 ko da 29 ne. A wata ruwayar ta Abdullahi dan Mas'udi cewa ranar sallah din kuma, ranar da muka buɗe baki ran sallah, Allah yana yanta bayi adadin waɗanda ya yanta a watan azumin Ramadana so 30, salasina marra, so 30. Allah ka samu dace. Jama'a, falalar ita ce mu zage dantse, mu zage dantse da aikata ayyukan da za mu faranta wa Allah a daren nan, a saka cikin wanda za a yanta. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi, kai ayyuma 17 ne suka fitar da wannan hadisin ɗaya bayan ɗaya. Ba Imam Bukhari ne kaɗai da Imam Muslim suka rawaito shi ba. Sai dai faƙarar nan ta ƙarshe, ya bagi alkhair aqbil wa ya bagi sharri aqsir wa yunadi munadin ɗin nan, wannan Imam Tirmidhi ne ya kaɗaita da rawaito shi. Wannan Imam Bukhari da Imam Muslim bai rawaito iya nan ba, iya farkon kawai suka tsaya. Iya faƙarar ƙarshe Imam Tirmidhi ne ya kaɗaita da rawaito wannan ruwayar ta cewa wa yunadi munadin ya bagi alkhair aqbil wa ya bagi sharri aqsir. Imam Tirmidhi ne ya kaɗaita da wannan rawaitowar. Wannan hadisi, yan uwana, yana nuna mana falalar wannan wata ne mai alfarma, mai albarka. Wannan hadisi, yan uwana, malamai sun ce yana nuna mana akwai aljanna kenan, akwai wuta. Da yanzu fa an samu mutanen da suke cewa babu aljanna babu wuta ba, akwai su daga cikin al'umman nan ta annabi. Sun fi shura da kira, ana kiransu mu'tazilawa, wasu ana kiransu kadarawa. Sun ce fa babu aljanna babu wuta, wai ba a halicce ta ba, sai nan gaba za a halicce ta. Irin waɗannan hadisai suna nuna mana an halicce su fa, suna nan a yanzu haka tana nan. Kuma hadisin yana nuna mana aljanna tana da ƙofofi, wuta tana da ƙofofi, ana kullewa ana rufewa. Domin gashi an nuna mana wannan watan an buɗe ƙofofin aljanna, an jawo ƙofofin wuta an rufe. Kuma yana nuna mana in ya fita za a rufe.
Ta aljanna kenan, an gane ko wuta a buɗe, sabo ya yawaita. Wannan hadisi yana nuna mana girman tausayi na Allah da alherin Allah da karamcin Allah, inda me yake bayinsa ga bayinsa, inda Allah madaukakin sarki ya ɗau gabaran kiyaye mana azumin mu, ya ce mai azumin nan kuma ya ɗau gabaran kiyaye mana shi, yake ije mana sharrin kangararrun shaidanu, kangararrun aljanu, saboda me? Kada su ɓata mana ibadar mu a wannan wata mai alfarma. Malamai suka ce to an ɗaure shaidanu, an ɗaure aljanu, to yaya kuma ake ganin dai sabo duk da haka ga wasu? Malamai suka ce ba ce an ɗaure zuciya ba, ita kanta zuciya ta fi sharrin shaidan, ta fi shaidan sharri. Akwai shararatin nafsi, akwai habasatin nafsi. Wani malami yana cewa sharrin zuciya ta fi shaidan 70. To ita ba ce an kulle ta ba, don haka sai kai rigima kuma da zuciyarka. Amma dai shaidanu suna taimakawa zuciya, zuciya tana biyayya ga shaidan, sai su haɗu wajen hallakar da ɗan adam, wajen zaburar da ɗan adam, wajen an ingiza ɗan adam ya je ya saba Allah. To shaidanu an ije mana sharrin su, yanzu sai sharrin me? Sai sharrin zuciya. Wa min shururi anfusina. An gane, zaka yi annabi na yawan neman tsari, an gane, wa na'uzu billahi min shururi anfusina. Annabi duk wa'azin da zai, duk hudubar da zai, duk wa'azin da zai, sai annabi ya nemi tsari daga sharrin anfusina, saboda tana da sharri. To ita wannan fa tana nan, sai yasa za ga sabo har yanzu waɗansu suna nan suna yi, amma za ka ga mafi yawan sabo ba a yi. Za ka ga masallatai suna cika, za ka ga ibadu, ga azumi yana da wahala, amma sai ga duk da haka malam ibadu suna yawaita. Taimakon can ne, nasarar can ne, baiwaccen ne ta Ubangiji subhanahu wataala da ya mana, ya taimaka mana a wannan wata ayyuka na alkhairi sun lullunku, an gane, biyayya ga Allah ta lullunku. Allah mun gode ma da yawa. A wannan hadisi yana nuna mana da Allah da annabi ya ce Allah yana da waɗanda yana da bayi da yake yantawa daga wutar jahannama a kowane dare. Wannan yana ƙara zaburar da mu ne ya mu bayin Allah, ana zaburar da mu ne akan mu yawaita aikin alkhairi a wannan wata mai alfarma da ake buƙatar mai samun yanci. Aikin da zaka sami yanci, ayyukan da zaka sami yanci, ya bayin Allah mu yawaita su, mu yawaita su don mu samu wannan yanci. Sannan yana nuna mana kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce wasu malaman sun ce ba wai sai daren azumi ba, a'a, a kowane dare ma, a kowane dare ana samun irin wannan falalar. Hadisi na biyu shi ma dai hadisi ne na Abu Huraira da yake nuna mana falalar wannan wata mai alfarma. Hadisin Abu Huraira ne da ya zo shi ma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi, kai ayyuma guda 19 ne suka fitar da wannan hadisi, sai sa na zabo shi. An karɓo daga Abi Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadana, wanda ya azumce watan azumin Ramadana, sannan kuma wa qamahu, ya tsaye wa darran salatar tarawihi kenan, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, ya ce wa qamahu, ya tsaye wa darran, ana nufin tsayuwar dare, salatar tarawihi kada ta ringa tsere ma. Sannan yin azumin Ramadana din, tsayewa darran azumin Ramadana din, ya zamanto imanin ne wahti saban ne. Menene ma'anar imanin wahti saban? Ya zamo yayi yana mai gasgatawa da cewa wajibi ne a kansa. Wato sharaɗi na samun gafarar zunubinmu, zunubin da mutum ya yi ya gabatar, za a rugurguza mashi albarkacin yin azumin nan, albarkacin tsayewa daren wannan azumi. To sai an samu sharaɗi guda biyu jama'a. Sharaɗi na farko, tasdiqan bi annahu fardun alaihi wa haqqun wajibun. Sai mutum ya yarda a ransa, ya gazgata a ransa, azumin nan da muke wajibi ne, azumin nan da muke biyayya ce ga Allah, dole ne, haƙƙi ne a kanka. Haka na wati saban, ma'anar ihtisaban, sai mutum ya yarda ya gasgata da alƙawarin da Allah ya yi zai ba shi lada. Ka yarda da wannan ladan? Ka amince akwai lada kuma ka yi dan Allah? To shine sharaɗi guda biyu. Na farko dai ya zamanto ka yarda biyayya ce ga Allah, bauta ce ta Allah da ya wajabta ma. Sharaɗi na biyu, dan Allah.
A tsarkake dan Allah, kada a yi dan wani Allah. Kada ka yi ka zage dantse da biyayya ga Allah da yin kiyamul laili kullum kai ta yi, amma ba dan Allah nake yi ba, wai wata ila tsananin rayuwa ce, Allah buɗe mu. A'a, ba matsala, ka yi dan Allah, kuma sai ka gaya wa Allah yayi mun kuncin rayuwa, Allah yayi mana kaza, Allah kawo mun kasuwa, Allah ka. Amma manufar kawai ni na zage dantse ne dan wata manufa ta daban, Allah ka tsare. Shine hikimar wahati saban, ya zamanto gaskatawa ne dan Allah, dan ikhlasi, dan neman ladan Allah. Wannan hadisi malamai suka ce shi ma yana nuna mana falalar me? Falalar azumin Ramadana ɗin nan. Sannan yana zaburar da mu akan matsayewa ainihin wato darren azumin Ramadana da yin sallar asham, kar ta ringa tsere maka. Domin me? Saboda irin falalar da Allah Maɗaukakin sarki yawa wannan al'umma ta gafartawa zunuban da duk muka aikata, amma da sharadi idan mun yi imanin wata sabon, idan an yi dan gasgatawa cewa ibada ce daga wajen Allah, kuma dan Allah, shine ikhlasan, an yi dan Allah. Kamar yadda hadisin yana nuna mana wato wajibi ne gasgata duk aiki ma da za ka yi, duk wata ibada da Allah ya wajabta mana, ka yarda a ranka, ka gasgata ta daga Allah take. Domin sharɗi na ibada shine da aka ce imanin, ka gasgata, domin Allah Maɗaukakin sarki baya karɓar aikin da kai a zuciyarka baka yadda ba ma, baka amince mar ba, baka yadda daga Allah ba ne. Sannan hadisin yana zaburar da mu akan, an gane, tsarkake aiki dan Allah, cewa duk ibadar da ba a nufi Allah da ita ba, ba a nufi zatin Allah da ita ba, ba a nufi lada a wajen Allah dan Allah ba, to wannan ibadar babu lada. Shine ma'anar da annabi yake cewa wahati saban. Shine ma'anar abubuwan nan sharaɗai ne guda biyu: a sami yarda da cewa daga Allah take wannan ibadar, Allah ne ya wajabta mana. Sannan na biyu, a yi dan Allah, ikhlasan kenan. Duk ibadar da za ka yi, ka yi dan Allah. Azumin ka yi dan Allah, qiyamul laili ka yi dan Allah. To shine za a samu falalaccen da take cikin hadisin, gufira lahu, za a gafarta masa ma taqaddama min zambihi, abin da ya gabata daga zunubansa. An gane, a wata ruwaya wa mata akhara ma. An gane, Imamu Nawawi ya inganta ta, manya manyan malamai wasu ma sun inganta ta, cewa da ma zunubin da zai zo nan gaba, zunubin da zai zo nan gaba ma Ubangiji subhanahu wataala, wanda ya shige da wanda ma zai zo nan gaba, an tare shi, mutukar kayi dan Allah, mutukar kayi dan yarda da cewa ibada ce ta ake yin ta tsakaninka da Allah. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Waɗannan su ne falaloli guda biyu, hadisai ƙwaya biyar da na ɗauko mana na falalar wannan wata mai alfarma. Mu sani watan alfarma wata ne mai alfarma, wata ne da ake buƙatar juriya da haƙuri. A wani hadisi ya tabbata annabi yana cewa as-sawmu nisfu sabari, azumin nan da muke yi rabi ne na haƙuri. Masu haƙuri ne suke yin azumi, sai sa yake da lada mai tsabagen yawa. An gane, mai nazari mu duba, gashi Allah ya aiko mana da azumin, muna yin sa cikin tsananin zafi, haka sai mun ƙara juriya akan juriya ta da. Sannan ga yanayi na me, yanayi na rayuwa, na rashin abin hannu, na tsadar rayuwa, na rashin abin da za a ci a sha. To duk wannan in aka jure aka yi haƙuri, annabi yana cewa as-sawmu nisfu sabari, azumi rabin haƙuri ne. Wannan haƙurin idan muka ƙara yi, muka ƙara jurewa, za mu samu lada mai yawan gaske. Allah zai girmama ladanmu ƙwarai da gaske, amma idan mun yi dan Allah. Allah muna roƙonka ka girmama ladanmu. Allah muna roƙonka ka karɓo wannan ibada da muka yi. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda kake yantawa a kowane dare a wannan wata mai alfarma. Allah muna roƙonka kunci da tsanani na rayuwa, Allah ka ije wa al'umma. Allah muna roƙonka tsanani da zalunci da ake yi wa wannan garuruwa namu, Allah ka kawar, ka ɗauke. Allah yanki da nafin, Allah yan boko haramun, Allah ka mana maganin su. Ubangiji ka gaggauta ɗauke mana su. Allah baƙaƙen shugabanni azzalumai, Allah ka mana maganin su. Allah.
Ka jiyo hankalinsu wajen tausayinmu, wajen jin kanmu. Allah ka ba su ainihin wato adalci, ka sanya musu tausayi da jin ƙai. Allah, in za ka zaɓa mana shugabanni, ka rinka zaɓa mana nagari, ka zaɓa mana masu biyayya gare ka, masu kula da addininka. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa zurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna shakirina li ni'amika musnina biha alayka qabilina laha wa atmimha alaina wa atmimha alaina wa atmimha alaina. Allahumma inna amanna bika wa bi kitabika wa bi nabiyyika wa bi kitabika fala tusallit alaina al-kafarata wal fajara wal fasaqa wal zalama wal gadara wal jahala wal khuna برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.